Salima, dama ina son magana.
To Umma. Ina jin ki, Umma.
Dama son nika yi in haɗa ki aure da Salim. Don na ga yaro yana da kirki kuma mutumin arziki ne.
Umma, ki yi haƙuri, ba zan iya auren shi ba.
A'a Umma, ki haƙuri domin ba zan iya aurenta ba.
Salim, kana da lafiya kuwa? Ya ta wani ke so in ba.
Lafiya ta kalau Umma, amma ina so ki sani, ina son aure wacce take so na don Allah.
Ita Saliman ce ta ce ba ta son ka ko ra'ayinka?
A'a Umma.
To wa faɗa maka?
Salima, kina so na harka Allah? Umma, kin gani ba, za ta iya amincewa domin gudun ɓacin ranki ko don ta sa ki farin ciki. Dama aka so yake.
Me ka sani a kan son ɗana da kake faɗin wannan magana?
Umma, so kalma ne da ke da alaka da zuciya, kuma shi bayyanannen al'amari ne da ke da kyalkyalin duniya. Mazaune cikinta makafi ne, mafi akasaransu jahilai ne, kaɗan daga cikinsu ne malamai, kuma a koda yaushe malamai cikinta tafiya suke da alkalmansu domin rubuta kurakuran da ke cikin shi, saboda shi so tamkar rubutu ne akan ruwa, haka yake a koda yaushe ɗauke da sauyin lamari. Da a ce kaunata take, zan yi aurenta, sai dai ita ƙauna baƙuwar lamari ce, saboda kalma ce da aka rufe ta da likafani, babu wanda ya santa da yake maganan aure ta. Ina so ki sani, kamar yadda mutum bai san shagon da za a sayi likafaninsa ba, haka zalika bai san inda matansa take ba. Ina so ki sani, idan likafani ya zama abin rufe gawa, kin ga makara ita ce abokiyar rayuwarsa. Haka zalika zaman aure ana buƙatar fahimtar juna. Zan so ki nazari akan hakan, Umma.
Salim, ka yi nazari a rayuwanka, ni uwa ce a gare ku dukanku, na haife ku.
Umma, mu ba ta lokaci. Idan tana ƙaunata, za ta iya zama da ni har ƙarshen rayuwarta, domin shi aure zama ne na har abada, ba na yau kawai ba ne. Ki yi haƙuri Umma, mu ba ta hakkinta na rayuwarta. Na gode.
Abbas.
Na'am.
Me yasa ake yawan samun matsala a so a wannan lokaci?
A Zara, shi so kalma ne da aka samar domin farin ciki. Amma a wannan zamanin babu soyayyar gaskiya. Saboda duk wanda kika ji ya ce yana son ki, to ba shakka akwai abin da ya gani tare da ke yana so. Walau kyanki, tsarinki, suranki ko dukiyarki.
To me zaka ce akan ƙauna?
Zara, ina son ki san cewa ƙauna kalma ce da take nufin kunci.
Kunci kuma?
Tabbas.
Kamar ya?
Bana rawayin. Kin bani wayan nan?
Na baka.
Me yasa?
Saboda zan iya samun wata a kowane lokaci.
Wannan shi ake kira so. Da ƙaunar da kike ji zaki tamkar an cire miki wani abu na sakin ki.
Nake jikina sahibina taho gurina, ka zo mu zauna rabin da
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Abokina, ya aka yi ne?
Kina ne a kwana biyu?
Lafiya lau, ya aiki?
Lafiya lau. Gaskiya kwana biyu kai wuyan gani.
Eh to, dole in wuyan gani. Ka san garin ya cuta, komai ya kulle, ba labari, shiru shiru ne. Yauwa abokina, faɗuwa ya yi daidai da zama. Dama ko ina son ganin ka saboda akwai wani magana da muke so mu tattauna mai muhimmanci. Domin ko da baka zo ba, ina da niyyar zan je in same ka.
Ni ma abin da ya kawo ni kenan. Har dama akwai wata magana da muke so mu tattauna da kai. Shi yasa na biyo ka har gida.
Shi dai kusan zancen ɗaya ne kenan. Amma dai za ka yi haƙuri tunda na riga ka gabatar da nawa zancen, sai ka bari idan na gama sai ka faɗi naka.
Ba matsala. Bismillah, ina jin ka.
Wato shigowa na garin nan na haɗu da wata yarinya sunanta Zara. Ita ba doguwa ba kuma ba gajera ba.
Wani yanki take kuma yaya launin ta yake?
Tana da ƙananan labba, ga idanuwa masu jan hankali, ga kuma kumatu. Tabarakallah malam, in ka ganta masha Allah, Allah ya tsara halitta a gurin nan.
Zara ko Salima?
Ba sunanta Salima ba, sunanta Zara.
To shikenan, Allah ya zaɓa mana mafi alheri.
Amin amin. Kaga yanzu ka yi addu'an da ya dace. Dama ko ka ce ma akwai magana da kake so mu yi.
Ba abun damuwa ba ne. Na riga na samu bayanan da nake son a gurinka. Ni zan wuce.
To shikenan, ba matsala, sai an jima.
To shikenan, sai an jima.
To ya ba laifi. Amma wannan me yake ɓoye min ne? Kama akwai wani abu a zuciyarsa, ya so ya min wani bayani. Amma ya ce min za mu haɗu. Gaskiya zan so in san me yake a ransa. Sannan na ga yana ta waswasi. Zara ko Salima? Zara ko Salima? Shin wace ce Zara, sannan wace ce Salima? Tabbas idan lokaci ya yi gaskiya zai bayyana. Amma zan so in ji meye a ransa.
Soyayya da ke na yi tun farko,
Shakuwar da muka yi ai ta yi karko.
Sai kishi ni abin da nake da ku.
Tausaya ka bar mini ita abokina.